Ya ce in ba ku aure namiji mai addini ba da huluk da kyawawan halayya, za ku ja cuta babba da fasadi a doron ƙasa. Shi yasa auren yake mutuwa, dan ba bincike ake yi ba, ba ma neman standard men. Sannan ke ɗin nan kin gama yawon garmoda, kin sadu da maza sun fi a ƙirga, kin je an miki ciki a can kin zubar, sai a koma asibiti a ce a je a ɗinki. Ina record ɗinki a gaban Allah Subhanahu Wataala? Ina record ɗinki a gaban Allah Subhanahu Wataala? Ki tashi ki je nan, ki je nan, kina ɗaya yanda zaki. Wallahi mun san iskanci iskanci ne. Shi ɗan iskancin ɗa namiji, saboda baya masa illa a jiki, mace dole ya miki illa a jiki. Wata uwan saboda tsabar ragen sanin me ake nufi da ya mace, kallon ki zaki, na rantse miki da Allah, zina kawai in kin yi ta ganki kawai ta san kin yi zina. Kallon ki kawai za ta yi ta san kin lalace. Kuma amanan Allah ne a rayuwarki. Yaya zaki ki zama ke ma ki samu wannan qualities din da za a bi ki? Na farko ita ce mace wace ce mumina ta gaskiya ko? Na farko abin da ya kamata ki sani shine ita ce wannan matar wacce ta bi Allah, ta bi sunnan ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ita ce waye? Wadda ta bi Allah, ta bi sunnan ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Idan kin san Allah, kin san jikinki amana ne, wallahi billahi duk abin da aka ce Allah ne ya ce, manzo sallallahu alaihi wasallam ne ya ce, dole ki tsaya ki kare hakkin Allah. Ki yi ƙoƙari ki kare hakkin Allah. Amana da aka ba mu iyaye, mu ja su jiki, mu riƙa gaya musu Allah da manzo sallallahu alaihi wasallam. Ƴaƴa yanzu idan mun haife su, wa'annan yara da muke haifa yanzu, mun sake su da cartoons, mun sake su da social network, mun sake su da waya. Wallahi wannan waya yana daga cikin abin da zai leading mutane to jahannama now a wannan rayuwa. Allah ya gaya mana inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafuran. Allah ya halatta mana hanyoyi biyu, ko mu bi hanya madaidaiciya ko mu kafirce. Wallahi babu, babu, babu ruwan Allah.